بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta Asabar. A yau muna 22 ga wata na Ramadan, shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda haka kin ya dace wa 22 watan uku miladiya na 2025. Darasi da ya gabata a cikin tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma, kamar yadda dai muna cikin Suratul Talaq, yau za mu tashi aya ta 7 a cikin wannan sura, wanda aya da take kahin ita Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana hukumce-hukumce na kalan matattaki daban-daban na abin da ya shahi idda ta saki. Mun ga cewa idan mace ta zamanto ta kasance tana jini, to ita a lokacin da aka sake ta iddanta zai zamanto salasata qur'in, kenan za ta yi jini guda uku. Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya rahama a gare shi, yake ambata mana cewa idan aka ce jini guda uku, kar mu ɗauke shi kawai a wata uku, saboda mata kala ne daban-daban. Akwai wadda take jinin al'ada a cikin wata 2 take yi so ɗaya. Kaga idan aka ce sai ta yi jini uku, kenan iddanta zai zamanto wata 6 ne. Akwai kalan macen da kuma a cikin wata sai ta yi jinin al'ada so biyu, to ita kuma wannan aka ce za ta yi jini uku, kenan kaga ita iddanta zai kasance wata 1 da rabi ne. Sannan kuma akwai waɗanda su suka yi yawa, wanda su suke yin watanni guda uku, a cikin dukkan wata ɗaya su yi jini ɗaya. Kenan in ya zama to an yi watanni guda uku, al'ada su ta daga ta iddan su ya ƙare. Sannan kaso na biyu daga cikin mata su ne waɗanda ya zamanto ya isna minal mahidi, wanda sun yanke tsammahanin al'ada baya zo musu, ko dalilin cewa sun kai wani mataki na shekaru, ko kuma dalilin rashin lahiya, ko kuma wani sababi makamancin wannan. To a irin wannan yanayi, matar da take cikin wannan, ita kuma iddanta zai kasance watanni ne guda uku, kamar da Allah ya ambata mana a cikin wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, sai ce fa iddatuhunna thalathata ashhurin. Ita an tai wata uku, magana ya riga ya kare. Sannan kuma macen da ita kuma ya zamanto tana cikin hali na cewa tana da juna biyu, sai aka sake ta, la qaddar Allah, ita kuma al'adan wannan iddanta zai kasance in ta sabke wannan cikin. Kenan wa ulatul ahmali ajaluhunna, Allah ce an yad'ana hamlahunna. Matattakin da suka kasance su kuma abuta juna biyu, to iddan su zai kasance sabke wannan juna biyun nasu. Shi yasa malamai suke cewa la'alla zai yi tsawo ko kuma ya gajartu, ya zamanto dan kaɗan. Za ta iya misali, za a iya sakinta yanzu sai ta aihu misali in an jima, kaga aihuwanta iddanta ya ƙare, magana ta riga ta ƙare. Da marece ma in ta samu wani wanda zai aure, tana iya aure. Haka matar da ya zamanto mijinta ya rasu, ita ma iddanta zai iya yin tsawo ko kuma ya zamanto ya gajartu idan ya zamanto tana da juna biyu. Kenan juna biyu nan shine zai zamanto mata a matsayin a sabke shi, shine kare takabanta. Kenan shi ma zamanto la'alla zai yi tsawo ko kuma ya zamanto ba zai tsawo ba. Amma ita matar da ya zamanto mijinta ya rasu, ita iddanta arba'ata ashhurin ne wa ashra, kwanaki ko watanni guda 4 da kwana guda 10 shine iddanta in ba ta da komi. Amma ya zamanto tana da juna biyu, to wannan takaban nata yana da alaka da cewa sai ta sabke juna biyunta. A nan ne malamai suke maganan cewa za ta iya kasancewa ƙarƙashin wani miji da sahi ya rasu, yana rasuwa misali labari yana iske ta cewa mijinki ya rasu, kawai naƙuda ya ta motsa ya ta aihu. Tana aihuwa da barci ta samu wani mutum, kawai sai ta yi aure.
Amma in ba wannan ba, in ba ta da juna biyu, to dole ta jira wannan kwanaki wata guda 4 da kwana 10 sai sun cika. To waɗannan ayoyi ga baki ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ƙare su sai ke cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Dukkan mutumin da ya ji tsoron Allah ya sanya Ubangiji subhanahu wata'ala a gaba, to wannan mutumin Allah zai sanya mishi game da dukkan al'amarin shi sauƙi. Malam Dahak yake cewa ai man yatafaqqah, duk mutumin da ya fahimci, yayi karatu ya fahimci, yake cewa fi talaqis sunna, game da saki wanda ya zo a sunnance, kamar da bayani ya gabata da yawa a baya cewa saki kala biyu ne, akwai talaqul bid'i, akwai talaqus sunni. Akwai kalan sakin mata a sunnance, sannan kuma akwai kalan sakin mata a bid'ance. A bid'ance shine mutum ya sake ta tana ne tana cikin jini, tana cikin jinin al'ada sai ka sake ta. Wannan in kai irin wannan saki, saki yayi, amma ba irin sakin da addini karantar ba kenan. Ko kuma ya zamanto a batta jini, tana cikin tsarki, amma akwai kwanciya tsakanin kai da ita na aure ya gudanu, kuma ya ka sake ta a cikin wannan tsarkin da ka kwanta, kun kwanta tare. Shi ma irin wannan yanayi talaq ne wanda yake mi bid'i. Wanne ne talaqus sunni? Shine mutum ya sake tana da juna biyu, tana da ciki, kana iya sakinta. Wannan saki ne wanda yake a hanyar sunna ya inganta. Haka kuma ya zamanto ta tsarkaka daga jinin al'ada kuma baka je zuwa gare ta ba, sai ka sauƙaƙe mata. Wannan kaga sai ba da dama akan fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, kamar yadda bayanai sun gabata. Shine malam da haka yake cewa duk wanda ya ji tsoron Allah wajen harakan saki, ya zamanto yayi shi akan sunna, to wannan mutumin yaj'al lahu min amrihi yusran fi raj'a, Allah zai sauƙaƙa maka al'amarin abin da ya shahi kome. Ko da misali kana so ka maida ta, to in an yi shi akan sunna, to da izinin Allah abin zai yi sauƙi. Amma irin shi sai ga Allah an zo an yi talaqul bid'i, an yi abin da ba shi ba, sai kaga ana hwama a maida, amma kuma abin ya kiya, su wacce sun kiya, su wane sun kiya, ana ta zuwa ana zawwa da sauransu. Sai ce wa man yattaqillaha fi ijtinabi ma'asihi, duk wanda ya ji tsoron Allah wajen nisantan abin da Allah ya haramta, to ya ja'al lahu min amrihi yusran fi tawfiqihi lit-ta'a. Allah subhanahu wataala zai sanya maka sauƙi a cikin al'amuranka, sai Allah ya datar da kai game da dukkan wani aiki na da'a. Kenan duk mutumin da ya ji tsoron Allah, sai Allah ya datar da kai ga da'a ga Allah subhanahu wataala. Amma mutumin da ya ki jin tsoron Allah, ya bigi gaban kanshi, to wannan Allah sai ya bar shi a cikin fagan-fagamtun shi. Allah ya ce zalika amrullahi, wannan bayanin da ake muku al'amari ne na Ubangiji. Ai allazi zukira, abin da aka ambata muku min al-ahkami, na daga hukumce hukumce, ya ce amrullahi anzalahu ilaikum wa bayyanahu lakum. Al'amarin Allah ne sabkar a gare ku, sannan kuma al'amarin Allah ne ya muku bayani shi filla filla. Kenan dole ne ku bi wannan, ba son zuciyarku ba ne ba. Sai Allah ya ƙara da cewa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare maka dukkan zunubanka. Wanda bayani ya gabata cewa duk lokacin da mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, to Allah zai kankare mishi kankana. Lokacin da kake alwala, ruwan nan da yake zuba a lokacin da kake alwala yana zuba tare da zunubanka ne. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima. Allah ya ce in za ku nisanci manya-manya, Allah ce za mu kankare muku kankana. Manzala sallallahu alaihi yake cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa Ramadan ila Ramadan, sai ce mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Duk lokacin da ya zama to tsakanin sallah guda biyar, azhar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa asuba, wannan tazaran da ke tsakanin waɗannan lokuta, sannan kuma tazaran da ke tsakanin sati zuwa sati, da tazaran da ke tsakanin shekara zuwa shekara, in ka nisanci manya-manyan zunubai, Allah zai kankare maka kankana. Da haka kenan wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare maka wanda suke ayyuka wa as-sagha'ir, kankanan zunubai wanda suke kake aikata, Allah sai kankare maka su. Sannan wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah zai girmama maka ya gwababa maka ladanka a gobe kiyama, shine Allah ya datar da kai da samun gidan aljanna. Bayani akan waɗannan hukumce hukumce na abin da ya shahi sakin mace, akan abin da ya shahi ka'ida ta addini, sai Allah ya ci gaba da cewa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Askinuhunna, ku zaunar da waɗannan matattakin waɗanda kuka saka, A inda kuke zaune, sannan kuma gwargwadon samunku, min wujdikum, gwargwadon samunku. Alhafiz Ibn Kasir yake cewa yaqulu Allah ta'ala amiran ibadahu, Allah yana mai faɗa, yana mai umarnin bayin shi, idza tallaqa ahaduhumul mar'ata, idan ɗaya wani ya saki mace, to wannan matar ka zaunar da ita a inda ya zamanto kana zama, amma ya zamanto talaqur raja'i, akwai daman da za a iya komowa, ba talaqul ba'in ba. Shi idan ya zamanto talaq ne wanda yake ba'in ke yani buɗaɗɗen, ko da ana so a koma ba iya kowa. Misali ya zamanto saki guda uku ne, to kaga magana ta riga ta gari. To a nan duk da cewa malamai suna da maganganu daban-daban, amma ala ai dai ita wadda ya zamanto an sake ta saki uku, magana ta riga ta kare. Wanda suke cewa mata damar da za ta zauna, za ta zauna ne iya gwargwadon lokacin idda, in so daga nan kuma ta yi gaba. To amma in muka dubi ayar da makaranta a baya, ai Ubangiji ya allala mana cewa ko yake cewa kar su huta daga inda aka zaunar da su, sannan kuma shi mijin kar ya hudda su. Sai ya ce mi? La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ai Allah zai iya aifar da wani al'amari a samu fahimtar juna tsakanin shi da ita, dama tana zaune a cikin gidan tana idda kenan, kawai sai ce ya maida ta. To amma idan ya zama to saki ne uku, akwai damar komawa? Babu dama. Daga kenan babu wani bukatan cewa ta ci gaba da zama in dai zaman to talaq ne wanda yake ba'in, kenan sakin da ba iya komowa. To shine Allah ya ce askinu hunna, ku zaunar da su, min haisu sakantum, a inda kuke zaune, min wujudikum, daga samunku gwargwadon hali. Wala tudarruhunna, Allah ce kar ku cutar da waɗannan matattakin da kuka saki, litudayyiqu alaihinna, dan ku kumtata musu, ku takura su, ku riƙa musu walakanci kala kala wanda zai sa ku ya khrujna ko illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, kar ta huta ka a hudda ta sai in ta zo da alfasha mabayyaniya. Baka hudda tan ba, amma kuma sai ka mata kura da hali. Me kura da hali? Sai zamanto hantara, walakanci. Wannan shine Allah yake cewa la wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, akan ku kumtata musu, kar ku yi haka. Wa in kunna ulati hamlin, haka idan zamanto wannan mata da kuka sake sun kasance ma'abuta juna biyu ne, Allah ce fa anfiqu alaihinna, ku ci gaba da ciyar da su, hatta yad'na hamlahunna, har sai in sun kai lokacin da za su sabke wannan juna biyu na su aihu. Kenan a nan matar da ta zamanto ma'abuciyar juna biyu, sannan kuma wadda ma ko ba juna biyun gare ta ba, kaga wadda ba ta da juna biyu iddanta salasata qur'in, za ta yi jini uku ko? To a wannan muddar dole ne akan namiji ya ciyar da ita, ya ajiye ta a gidan shi, sannan kuma ya ciyar da ita. Amma alaƙar da ya shahi harakan aure ne babu tsakanin shi da saboda ya sake ta in ba mai da ta bai. To matar da kuma ya zamanto ita juna biyu gare ta, kaga la'alla za iya rabuwa yau, ya zamanto tana da juna biyun wata ɗaya ko wata biyu, kaga nan gaba ma sai an samu watanni la'alla kamar guda 7 kan taka inda za ta sabke wannan juna biyun. To wajibi ne akan wannan da ya sake ta nan ya ci gaba da ciyar da ita da ɗaukan ɗawainiyanta. Shine Allah yake cewa in kunna ulati hamlin, sai ce fa anfiqu alaihinna hatta yad'na hamlahunna, har sai in sun kai inda za su sabke juna biyu nan. Yanzu sun sabke juna biyu ba a samu aka daidaita aka yi wannan ba, to yanzu ya ga yaro ya zo, miye bayani akan shi? Sai Allah ya ce fa in arda'na lakum, idan matar ta yarda za ta shayar maka da ɗanka, tunda yanzu ba matarka bace ka sake ta, to fa'atuhunna ujurahunna, sai ku yi jinga da ita, sai ku yarjejeniya akan cewa a zan shayar maka da ɗanka amma jika kaza za ka bani a wata. Haka za a yarjejeniya. Tunda yanzu a matarka bace, baranta naka ce ai ɗanka ne ko matarka ce dole ta shayar da shi. A fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su na abin da ya shahi shayarwa ɗin nan. Kenan ba haka zaka barta ba kawai haka haka saka ka hannu rabbana, a dole zaka yi, zaka kai ka kawo akan cewa ku yi wani jinga wanda zai zamanto abin da za a iya bata saboda ta ci gaba da shayar maka da ɗanka, ta ci gaba da shayar maka da ɗanka. Saboda a nan idan ya zamanto an samu ga matattaki daban-daban, an yi wani irin buɗewa auren da la'alla ba a yi sauran a sa akwai wani rabuwan da ake da babu sauran mutunci, za a zo a yi kaca-kaca a zagi kowa.
Tana aihuwa ta ce kawai ga ɗanka, ko kuma la'alla ana aihuwa ya ce ai a bashi ɗan shi. To a nan malamai suna cewa idan a ɓangaren da ya shahi shayar wannan, ita uwa ita ta hi cancanta, in dai an yarjejeniya, an fahimci juna da ita, an yi jinga akan ga abin da za a bata, to a bar mata ɗanta ta shayar da shi. Sannan a nan kuma akwai wata magana, akwai wani kalan madara da yake zauwa, nonon da yake zauwa daga hwari. Wannan shine misali za ka ga kamar ake daka shi da shi kuma makamanta, wanda iya da kabri sosai. To wannan bai cikin jinga. Lokacin da ta aihe shi dole ne ta bashi wannan nonon ya sha, saboda wani abu ne da yake wani kalan guziri ne na daban wanda Allah ya tanade shi ga jinjirai. Wannan shi dole ta bashi. Ya so daga nan kuma a zo a yi maganin cewa nawa za a baki, a nawa za ki shayar da sauransu. To shi Allah ke cewa wa atamiru bainakum, ay wa tashawaru, ku yi shawara tsakaninku bi ma'arufin, tare da kyautatawa. Shi yasa har kullum ko da saki ya zo tsakanin miji da mata, Allah yana jan kunne cewa wala tansawul fadla bainakum, kar fa ku riƙa manta falalan da ta gudanu tsakanin kai da ita. Kar ka mance zaman da aka yi na alheri, kuma abubuwan da suke suna da tarin yawa. Duk gawa ne, gawa ne, gawa ne, gawa ne, gawa ne, amma ta ce a ita kawai wani take so. Wannan kaɗai wata ƙima ce da wani daraja wanda bai kamata ka mance shi a cikin rayuwarka ba. Ko da an yi wasu abubuwa ba daɗi, to akwai abubuwan da kuma ai suna da daɗi. Wala tansawul fadla bainakum. Sannan kuma a cikin zamantakewar da aka zo aka yi, an yi la'alla shekaru da yawa waɗanda ana fahimtar juna, ana kaza, ana kaza, yanzu wani abu ya zo gito, to kalla bai kamata ba a yi ayaga a nuna ba sani ba samu. To shi ne Allah yake jan kunnan namijin da matar gabaki ɗaya, in aka zo irin tattaunawa da za a yi na harakan da ya shayi shayar da yaron nan, ai shi mai nashi a ciki, rigima tsakanin ku biyu ne. To Allah ya ce wa atamiru bainakum bi ma'ruf, ku tattauna tsakaninku, ku shawarta tare da kyautatawa, ku riƙa do mustaqbal din wannan yara. Wanda wannan kuma maganganun da za su iya shigowa ƙarƙashin wannan suna da yawa a harakan da ya shahi mi, a harakan da ya shahi saki. La'alla namiji ko mace ya zamanto sababin sangarewan yaran shi da fanɗararsu a dalilin ya saki mahaifiyarsu, ko kuma ita matar ta zamanto dalilin fanɗarewan ɗiyanta a dalilin babansu ya sake ta. Sai ta riƙa wasu tasarrufat, ta riƙa wasu abubuwan da bai kamata ba. Shi wannan yaro ne mai sani, don me za ka ɗauko shi ka jewa cikin matsala tun bai san inda aka sa gaba ba? Yanayi yana daidaitacce, yaro zai iya zama ya rayu, a bar shi zamna ya rayu. Duk lokacin da wata magana za ta taso akan mahaifin shi a yi yaban kirki, duk lokacin da wata magana za ta taso akan mahaifiyar shi, shi ma mijin yayi yaban kirki akai. Amma yaro nawa ya lalace a dalilin uwar shi da uban shi sun rabu? Suna da yawa. Kuma la'alla wasu uwaye su suke zamantowa sababin ɗora yaron akan hanyar da zai lalace. Kai bal hasali wani sai a sanya shi riƙa mahaifiyar shi gaba, ko kuma wani a sa wani ɗan ya riƙa ma mahaifin shi gaba. Kai me naka a ciki? Kai ɗa ne a gare su, rigima tsakaninsu ne, kuma kai haka ka gansu tare. Ka san lokacin da aka yi shawa aka je aka auro mahaifiyarka, an ba a son ta, ai ba za a auro ta ba. Haka ita ma in batta so ba za ta aura ba. To wani abu ya zo ya gitta na rayuwa wanda dama ana samun shi, rayuwa haka take. Ba wani matsala ba ne ba ko wani tashin hankali, a rayuwa ta gaji irin abubuwa. In aka biyo hanyoyin shari'a dalla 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 dalla, abu ya zamanto dole haka za a yi, babu wani matsala. Annabin da Allah ya turo sallallahu alaihi wasallam ya auri mace ya sake ta. Lokacin da ya auro take cewa a'udhu billahi minka, ina neman kariya Allah daga gare ka. Manzo Allah ce mata kin nemi kariya daga wanda yake ba da kariya shine Allah, da haka ilhaqi bi ahliki, ki zuwa iyalinki. Su Umar sun saka yanayi da ɗabi'a na rayuwa, in ya zamanto ba yanda za a yi, ba wani abun so ba ne ba ko abun wannan, in ya bayan zamanto babu yanda za a dole a yi haka nan. Banda wannan shi namiji shi yake saka ko, to ko da ita matar ita ma tana cikin wani irin yanayi na babu yanda za ta yi, to ita ma kuma addini bai bar ta haka nan ba, sai aka ba ta daman yin hul'i. Kuma a zamanin manzala ma an yi hul'i sallallahu alaihi wasallama. Mace ta ji cewa ko abin da take tsammani tare da namijin ba ta samu ko na makamancin wannan, Ta maida mashi abin da ya bata lokacin da zai aure ta, shi ke da buɗe aure. Wanda ka iya daga cikin tsarin addini, babu takura ko kuma tilas. Illallahumma har kullum ɗan adam ya sani cewa rayuwa ba ta rabuwa da matsala. Idan kina ga mijinki matsala ne, to in kika yi gaban ma la'alla matsalar da zaki faɗa sai ta hita baya. Idan kana ga matarka matsala ce, ka yi ƙoƙarin rabuwa da ita, la'alla wadda za ka auro a gaban sai ta yi wannan ƙin matsala. Kuma an yi da yawa, an yi gaba an kuma baya. Mai Bahaushe yake cewa duk wanda ya tuna baɗi bai jar ɗin bana ba. Eh, kai ne kai gaban kuma Allah can ƙarshe Allah ka koma wannan da ka sakin nan, Allah ka sake maido ta. Me yasa ka maido ta? Akwai sabuwa da yawa. Kenan ala'ai kar ɗan adam ya ɗauki rayuwa a matsayin cewa wani abu ne, wata farfajiya ce, ko duniya wani abu ne wanda yake ba a samun matsala. Kowa da ka gani iya da irin nashi matsala, sai dai matsalar wani ta hita wani. A jure, a yi haƙuri, a nemi yardan Allah subhanahu wataala, a tsaya a yi abin da ya kamata. Rayuwa ce takaitacciya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake jan hankalin cewa wa atamiru bainakum bi ma'ruf, sannan a tsakaninku ku shawarta, ku daidaita tsakanin miji da mata akan shayar da wannan yara. Misali ta ce jika kaza za a bata, kai kuma wannan abin misali baka da ƙarfin shi, sai ku tattauna, ita ta ji tsoron Allah ta rage, kai ma ka ji tsoron Allah ka ɗan ƙara in akwai dama. Haka ya kamata. Ba ya zaman tuba a ce kawai an zo an yi turmi, dama da aka sa kuɗin da ta sa ita ta san samunka. La'alla misali kana da albashin jika 100 a wata, sai ta ce a ai jika 40 za a bata duk wata ta shayar da wannan yaron, kuma ga can ɗawainiya ga abubuwa na rayuwanka. Haka yana yiwa? Ba zai yi ba. Kuma ta yi turmi akan wannan, kaga ba ta so a shirya ba. Shi Allah ya ja mata kunni, wa atamiru bainakum bi ma'ruf. Haka kai ma kuma ka bayar gurgurdan yadda Allah subhanahu wataala ya hore maka. In akwai dama, akwai falala, ka ɗauke wani, ba wani matsala ba ne ba. Duk yanda aka yi tana nan wannan matar a matsayinta ta mahaifiyar ɗiyanka, wannan kuma baya goguwa ila an yari sallahu al-ardu wa man alaiha, har kiyama baya goguwa. Da aka kakkumance falalin da ke tsakaninku. Allah ce wa in ta'asartum, idan ya gagare ku fahimtar juna tsakanin shi namijin da ita matar akan shayar da wannan yaro da abin da ya shahi yarjejenin tattauna nawa za a ba da, ko kasa fahimtar juna, kowa ya yi wata matsaya, ɗanki ko babaki ko mai ki shayar da shi, amma ka ɗauki wani abu aka baki sai ki haƙura. Ko kuma wani ya ɗauki ɗan shi ne ko ɗiye shi ce, amma ko daidai da sabulin da za a mushi wanka baya saya mushi, barantana abincin da za ta ci har ya samar da nonon da shi yaron zai sha. Kawai in ya wuce su, ya wuce lissafin su gaba ɗaya. A baka isa ba, addinin musulunci bai baka wannan daman ba. Ai kana da ajiya ana, akwai ɗanka, dole ka kula da shi. La sai ba irin wannan marhala ta yaro bai kamata a ce an cire shi ba, an raba shi da mahaifiyar shi. Wa in ta'asartum, Allah ya ce in kuka kasa fahimtar juna tsakanin kai da ita akan shayar da wannan yaron, to shikenan, ardullahi wasi'a, fasaturdi'u lahu ukhra, sai a samu wata mata ta daban sai ta shayar da shi. Sai a samu wata wadda za ta iya shayar da shi, ta shayar da shi a biya ta. To wannan duka iya daga cikin hukumce-hukumcen da suke da alaka da abin da ya shahi saki. Shi yasa sura ta samu sura, suratul talaq. Allah ya ce kuma sannan wajen harakan da ya shahi abin da ya shahi sakin ne ko abin da ya shahi zamantakewa ce ma a karan kanta, li yunfiq zu sa'atin min sa'ati. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya yalwata mishi, Allah ya ce ya ciyar zu sa'atin, ma'abucin wadata, min sa'atihi, daga wadatar da Allah ya baka. A ɓangaren da ya shahi wadda za ta shayar in ce Allah ya yalwata maka, ka yalwata mata ita ba. Me matsala? Misali ana buƙatar jika 50, Allah ya hore maka, sai ka bata jika 200 ma a wata ka shayar da shi, baka da asara a ciki. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Haka in ya zamanto kuma a cikin zamantakewa ne na iyali, shi ma wanda Allah ya yalwata mishi ya yalwata wa iyalin shi. Kada zamanto Allah ya baka abubuwa falala, amma kuma da kyar ake cin abinci a gidanka, ko kuma ana cin wani abinci mai ƙarancin daraja. In aka yi muƙarana shi da irin yadda Allah ya wadata ka, ba ka yi ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, game da ni'imar da Allah ya maka ka bayyana ta, ka nuna cewa Allah ya maka ni'ima, Allah maka falala. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, haka iyalinka.
Ka samu wurin zama mai kyau. Wannan duka addini bai haramta maka ba. Kar ka zamanto mutaqashshif, a tattankware, a daddagule, alhali kuma Ubangiji ya yalwata maka. Allah mai girma da buwa yana son ganin ni'ima idan ya yi wa bawan shi ni'ima, ya ga wannan ni'imar a jikin bawan shi. Shi yasa aka hana ruwa, aka hana baƙin ruwa. Wa man yuqa shuhha nafsihi, Allah ce fa ulaika humul muflihun. Baƙin ruwa, akwai mutumin da karkadaf ne, in ya riƙe to ya riƙe kenan, babu zancen su huta sai dai wasu su shigo. To wannan shine baƙin ruwa. Shi bai ci ba, bai ba wani ya ci ba, bai ma addinin shi ba, bai ma ƴan uwan shi ba, uwayen shi a takure, iyalin shi a takure, kowan shi a takure, kuma ga dukiyar na malam malala. Wannan matsala ne. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Anan ka same su kuma a nan zaka bar su. Duk jarabarka, ka gama lissahinka, a nan zaka bar su. Aka ce wata ce take bara, rashin lahiya ya kama ta, kuɗaɗe wanda za sun kai a kai a ɗauke ta a kai ta duk inda ya kamata a mata magani a mata, da izinin Allah ta samu lahiya, amma ba ta yi ba. Sai gashi a saman inda ta mutu, bayan ɗauke ta da aka ɗaga, ga kuɗaɗe na malam wanda tsababa, wanda sun kai a kai ta a mata duk abin da ya kamata da izinin Allah. Me son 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 abin ne, an kuma yanzu ya kai ta kai ta bar shi. Anan ka same su kuma a nan za su ƙare, a nan za ka bar su. Duk jaraba ka baka isa ka tai da ko biye ba. Eh, da haka abin da Allah ya hore maka a ci ayi abubuwa na addini, iyalinka su yi walwala, ka saya musu kayan kirki su sa, mazaunin kirki, abin hawan kirki, gwargwadon da Allah hore maka. Kar ka zama mutum mai kwabro wanda da kyar kullum kana musu lissafin abin da bai ta kara karya ba, kana ta faɗa haka je hawan jini ya kama ka, alhali kuma abin ka ƙarhin shi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, in Allah ya lota maka kai lota. Allah ce wa man qudira alaihi rizqu, wanda kuma aka kumtata mishi arzikin shi, Allah bai hore maka ba. To a wannan yanayin na ɓangaren shayarwar ne ko ɓangaren zamantakewan ne, falyunfiq mimma atahu Allah, sai ka bayar ka ciyar daga abin da Allah ya baka. Kar ka dora maka kanka abin da ya karin ka. Kar matarka ta ziga ka ka je kai abin da ka san ƙarshe ba kyau. La'alla ka zo ka shiga wasu rigingimun da har za ka kai a rihe ka saboda abin da bai taka karya ba. Rigimar rayuwa. Kar kai abin da baka iya ba. Abin da Allah hore ya shigo hannunka kai, abin da babu ai haƙuri. Gidan annabin da Allah ya aiko ma an yi abubuwa kwanaki za a yi ba a ɗora tukunya ba, kuma ana rayuwa, a ci da bino, a sha ruwa. To kai gidanka gidan waye zaka ce ba kai ba haka nan ba? Kai jerin rayuwarka gwargwadon da Allah subhanahu wataala ya hore maka ke samu. In Allah ya buɗe abubuwa, a buɗe ita abubuwa. In kuma abin da Allah baka ka tsaya daidai nan, kar ka taka ka wuce wannan, sai ka shiga rigima. Ka ci bashin wani, ka ci bashin wani, kin ci bashin wani. Ga abubuwa da yawa da za ga mutane, mutum ya ɗauki rayuwar shi, kai rayuwar ka la'alla ba ta wuce jika 50 ba a wata, sai ka ɗauki rayuwar jika 150 ka ɗora ma kanka. Kullum kuna rigima da mutane. Kuma akwai wasu lokuta akan abin da tahsiniyat ne na rayuwa, kamar in ta yi daɗi ne, ba dole ba ne ba. Wani tsimman da za a sa, wani abu kaza, za ka samu abubuwa da dama waɗanda ba dole ba ne a yi su. A mutum sai ɗora wa kanshi tashin hankali da fitina kawai, ya hana kanshi zama, ya kasa zama, ya kasa tsayawa. To mutum ya ciyar gwargwadon yadda Allah ya baka. Man qudira alaihi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ku kuma waɗanda ake ciyar da ku, ku yi haƙuri. Kar ku riƙa ɗauko rayuwar gidan wani ku ce ai gidan wacce ma da aka yi kaza, ai kaza aka yi, yau nan gidan wacce ne, ko kuma mijin wacce shine ana, ba shi ba ne ba. Kowa ya tsaya daidai, suka ce daidai daidai ruwanka, yawwa, daidai iya gashinki, iya da zaki kitsonki. Baki da gashin wacce ba za ki ce a miki kitson wacce ba, bai yiwa. Kowa da iya da Allah dora shi. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah fifita shashe mu akan shashe a ɓangaren da shi arziki. Wani abin da zai samu daban, wani abin da zai samu daban. Sai ka aihi da ya zo yayi kuɗi, kana nan kana ta gwagwarmaya, ba zamna kai ba, amma a cikin gwagwarmaya ka aihe shi yayi kuɗi, kuma kai har yanzu kana nan kana ta fama a waje guda. To kowa da irin nashi tsarin da Allah ya mushi. Da ka tara maka kanka hankali yanda Allah ya ga ka rayu a haka nan.
Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Abin da Allah ya dora maka zaka iya kai, abin da Allah bai dora maka ba ka dora maka kanka. Sai ka zamna salim alim. Amma ka zo ka shiga rigingimu, ka ciyo bashi a banki, ka gina gida, ka ciyo bashi a banki, ka sayi mota, ka ji shi hankali. Dan mi? In Allah kadarta maka za ka yi, za ka yi da halal inda Allah rubuta maka. Can ka je ka shiga tashin hankalin riba, nan kuma ka zo ka sayi Allah wani abin da ba ma dole ba ne a cikin rayuwarka. Ita rayuwar da kake gani haka Allah tsara ta. Allah kadarta maka za ka yi gida, za ka yi, kai dai ka kama hanyoyi da sababa, in lokacin yi wallahi za ka yi. In kuma Allah bai kadarta za ka yi ba, to ka ba kanka lahiya, baka isa ba ka yi. Baka ga wanda gida 100 wani bai da kuɗa, mai gida 100 ne sai ya gina kamar 50 sai sa su haya. Kai la'alla a wajen Allah a ɗan haya ka hutu, kuma haka za ka ta yi. Don za ka tara makanka hankali? Kuma da wanda yake da wanda bai da duka ina za a bar su? Duka bar su za a yi gaba. Shi dai abin da yake da muhimmanci tsoron Allah, kakka shiga rigimar da za ta raba ka da Allah subhanahu wataala. Ka je ka yi wani aikin saban Allah saboda harakan duniyar da barinta za ka yi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu, tabbas Allah zai sanya ba'da usrin, bayan kumci, yusran, sauƙi. Duk lokacin da abu ya cika ya kai makura a kumci, to tabbas akwai saukin da zai biyo bayan shi. Wannan kuma wajibin mutum musulmi ne dama ya san rayuwa ta kumshe da waɗannan abubuwa. Wani lokaci za ka ji takura, wasu abubuwa su zo sayo ka gaba, ka rasa yadda za ka yi da ranka. Kar ka bar Allah, ka dukufa ga Allah, ka yi ta roƙon Allah. Allah shi ke maganin komi, Allah shi ke maganin komi. Kar da wannan ya ruɗar da kai sa ka bar hanyar Allah, ka shiga tsubbu, ko ka shiga bokanci, ko ka shiga duba, ko ka shiga wane ne, wanda da yawa daga cikin mutane a yau maza da mata sun haɗa waɗannan abubuwa. Ya shiga tsubbu, ya shiga bokanci, wai saboda wani takura ta same shi, kasuwa yake ya samu matsala, aiki yake ya samu matsala. Akwai wanda isa ya yi maka matsala ka damu ka banda Allah? Wallahi babu. Allah kawai yake iya yayi damuwa, banda Allah babu mai iya yayiwa. Da haka mutum ya dogara ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya sani cewa duk lokacin da a kumci ya zo, to tabbas akwai warwaran wannan kumcin da zai iya biyowa baya. Allah ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lalle tare da abin da ya shafi kumci akwai sauƙi, tare da kumci akwai saukin da zai biyo baya. To wannan kuma akwai bayanai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan waɗannan wanda suke masu tarin yawa, amma kasantuwar lokacin takaitacce ne kuma ana so a kai ƙarshen suran nan yau, in ya so kuma ya zamanto shine darasi na ƙarshe insha Allah ta'ala. Sai Allah yake cewa ka ayyin min qaryatin. Waɗannan ayoyi kuma Allah yana ba mu labari ne, sannan kuma yana alƙawali ga dukkan wanda ya saba ma umarnin shi, ya ƙaryata manzannin Allah, ya kama wata hanya ba ta shari'ar Allah ba. Allah yana ba shi labarin abin da ya faɗa wa al'ummomin da suka gabace ka, da aka kai ma ka shirya wannan abin zai iya faɗa maka. Wa ka ayyin, Allah ce yo nawa, min qaryatin, na daga cikin alƙaryu manyan birane, atat an amri rabbiha, waɗanda suka saba wa umarnin ubangijinsu. Atat ay tamarradat wa taghat wastakbarat an ittiba'i amrillahi wa mutaba'ati rusulihi. Suka yi dagawa, suka yi fandare, suka ƙi bin umarnin Allah subhanahu wataala da manzannin da Allah ya turo musu. Atat an amri rabbiha wa rusulihi, suka saba ma manzannin Allah. Allah ce fa hasabnaha hisaban shadida. Wannan al'umma ko wannan alƙaryar sai muka mata hisabi, hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukra. Allah ce muka azabtar da ita azaba wadda take walakantacciyar azaba, nukran, wadda take abin kyama. Kaga daga ciki akwai waɗanda Allah subhanahu wataala aiko musu tsawa, akwai wanda Allah aiko musu iska, akwai wanda Allah aiko musu kaza, akwai wanda Allah tsaga ƙasa zuba su a ciki. Wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. A ciki akwai wanda Allah ya dirmin da su a cikin ruwa, mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akwai wanda aka kihe ƙasar gabaki ɗaya, mutanen Annabi Lut. Ga sunan daban-daban, duka Allah ba mu labarin su a cikin Alkur'ani mai girma. Lita'iyaha udhunun wa'iya, saboda kunne mai jin tsoron Allah mai wa'aztuwa ta ɗauki izina, ta ɗauki wa'azi daga wannan abin da Allah yake ba mu labari.
Kenan ko a yau kuwa kuka irin wannan, lalle Allah ɗauki alƙawali ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai hallakar da al'ummar shi gaba ɗaya zama ɗaya ba. Amma wannan baya hanawa yanki zuwa yanki, wani ɓangare na zuwa wani ɓangare, wani wuri a musu girgiza ƙasa, wani wuri ruwa ya zo ya shahe wata al'umma, wani wuri kaza ya zo, wani duka yana faruwa. Wani wuri wata alluba ta zo ta faɗa ta ɗauke rayukan mutane miliyoyika, duka wannan yana faruwa. Amma a hallaka gaba ɗayan ne Allah ɗauki alƙawarin ba zai ba haka nan. To amma dukkan al'ummar da ta saba ma Allah subhanahu wataala ta sani irin abin da ya faɗa waccan al'umma, to isu ma zai iya faɗawa a kansu. Duk waɗanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata umarnin Allah, suka ƙaryata manzannin Allah, Allah ke cewa fadhaqat wa bala amriha. Waɗannan al'ummomin ko kuma wannan alƙaryar ta ɗanɗani wa bala amriha, saɓawa umarnin Allah da ta yi, da wannan mukhalafa da ta yi, kenan ƙarshe dai ta kwashi kashinta a hannu. Sannan a daidai lokacin da babu wata nadama da za ta iya yi musu amfani, azaba ta riga ta zo, magana ya ƙare. Fir'aun haka yi, sai da ya zo gadan-gadan gashi nan ya tabbatar da cewa a yau la mafarra, babu wurin gudu. Sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ce mashi a al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce wannan imanin naka fir'auna ba mu amshe shi ba. Bayan kayi banna, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, yanzu shikenan kawai a dashan. Shine malaika Jibril yake cewa lokacin da yake faman haɗin kalmar da yake ɗaukar laka a cikin wannan ruwan yana tusawa a bakin shi saboda kar ya samu damar haɗin wannan. Mutumin banza ya yi ɓanna a ban ƙasa, ya yi duk wani lalaci, wayanzu ya zo ya ga cewa ba makawa zuwa ga Allah zai kuma bayan ɓatar da bayan Allah ga baki ɗaya. Allah ce mashi wannan dama babu ita. Kuma banda wannan za mu tsiratar da gangan jikinka litakuna liman khalfaka aya, don ka zamanto aya, alama, abun ɗaukan darasi ga waɗanda za su biyo bayanka. Fadhaqat wa bala amriha, sun ɗanɗani abin da suka yi na saba wa umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala, na al'amarin saba wa Allah. Wa kana aqibatu amriha khusra, kuma wannan alƙaryar da irin waɗannan mutanen sai zamanto ƙarshen al'amarin su asara ne. Asara ne, duk wanda bai bi Allah ba asararre kenan. Shi yasa ake kira shi da suna shaqiyi. Me shaqiyi? Matsiyaci. Saboda tsiyata, iya tsiyata, ƙarshen tsiyata, mutum ya zo ya rayu a duniya ya mutu ya je ya shiga gidan wuta. Matsiyaci ƙarshe kenan. Allah kiyaye. To ba haka Allah yake cewa bayan wannan al'amarin waɗannan mutane suka yi, suka saba ma umarnin Allah subhanahu wataala, sai Allah yake cewa a'adda Allahu lahum azaban shadida. Ka duba waɗannan ayoyin guda uku da suke jere. Wa ka'ayyin min qaryatin, nawa daga cikin alƙarya suka fanɗare wa umarnin Allah da manzannin Allah, Allah ce muka musu hisabi, hisabi mai tsanani, muka azabtar da su azaba ta walakanci, ta kyama. Suka ɗanɗana kuɗar abin da suka aikata, kuma ƙarshen al'amarin sai zamanto asara. Allah ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Duka wannan jan kunne ne ake yi saboda ɗan adam ya shiga cikin tetayin shi. Wani al'ummi da aka yi a baya, in mi kake takama da shi sun hi ƙarfinka, in mi kake ji? Yanzu ga pyramid da aka yi na ƙasar Misra tun wancan lokacin har a yau, ɗan adam ya ba maganan ya yi shi ba, ya gano yaya ne, wace irin handasa, wani irin injiniyanci ne aka yi amfani da shi aka yi wannan abu, har yanzu ya gagari duniya, ya gagara. Ba ana ji an waye ba, an ci gaba a cikin ƙarni na 21, zamanin technology ta wane ne da sauransu, a gano ya aka yi shi ya gagara. Don ka shafa ma kanka ruwa, ka gane ho cewa kai aiki ɗaya ne ke gaba ka samu yarda Allah ka wuce kamar duniyar nan. Ba wani kayan zama ba ne ba, ko kuma kayan nuna cewa mu yanzu mun kai mataki kaza. Duk inda kuka kai, in ba ku bi Allah ba, banza ne ku. To shi Allah yake bayyana mana cewa a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya musu tanadin azaba mai radadi a dalilin sa'a ma Allah da suka yi. Sai Allah yake jan kunnan fattaqullaha ya ulil albab, ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankali. Su waye? Allazina amanu, wanda suka imani. Ashe duk mai imani shine ma'abucin hankali, in jiwa in ji Allah. Kuma Allah nan da mu yake cewa mu ji tsoron Allah Ku ji tsoron Allah ya ku masu hankali, allazina amanu, wanda kuka yi imani, ku sani cewa qad anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ya sabkar muku da ambato. Me zikra? Shine Qur'ani. Allah sabkar muku da Qur'ani, ya aiko da manzo ya biyo baya yake bayani akan ga abin da Qur'anin ya kumsa kuma ga yanda Allah ke so a bauta mishi. Dan me zaka kirkiri bid'a? Dan me zaka ɗauki wani aikin da bai daga cikin karantar Qur'ani da hadisi ka aikata shi a matsayin zaka samu lada? Idan kai haka ba ka yi aiki da umarnin Allah ba. Allah ce ku ji tsoron Allah ya kuma masu hankali masu imani, ku sani Allah sabkar muku da ambato. Da haka ba bautan Allah da za ka yi ba kawai bugan gaban kanka za ka yi ba, a mu kaza za mu mun saba muna yi, wannan ba hujja bace ba, ba dalili ba ne ba, ko ba tsari ba ne na hankali, kuma sannan ba daraja bace ta mutumin da yake da imani. Mutumin da yake da imani bi yake, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abin da aka sabkar muku daga wajen Ubangiji, kar ku bi hanyoyi haka asubul, ɗanɗanan hanyoyi, wani ya ƙirƙiri kaza, wani ya ƙirƙiri kaza. A alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma, Qur'ani hadisi akan fahimtar sahabbai. Me yasa Qur'ani shine Allah ya ce qad anzalallahu ilaikum dhikra, sannan wannan ƙarƙashin zikirkin na alqur'ani a nan shi ma hadisi yake, shi ya aiko da manzan da ya zo mana da alqur'ani, sannan kuma ya zo mana da alhikma. Hikima ita ce mi sunna, maganin ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan shi aka ce Qur'ani hadisi, aka ce akan fahimtar sahabbai. Me yasa sahabbai? Saboda sun yi, Allah ya gani kuma ya gode. Sai da ya kalle su ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, ya ce wannan su ne masu imani da gaske. Ashe aikin da suka yi Allah ya yi, Allah ya karɓa. Ashe idan ka tashi bauta wa Allah ga Qur'ani ga hadisi, sai ka aiki da fahimtar suwa, fahimtar sahabbai, saboda sun yi Allah ya ce na amsa. Kenan duk wanda yake so yayi Allah ya amsa, kenan sai bi hanyar waɗannan mutanen. To shi Allah yake cewa qad anzalallahu ilaykum, qad anzalallahu ilaykum dhikra, sai ce rasulan, kuma ga manzo ne Allah ya turo zuwa gare ku, ya tulu alaikum ayatillahi, yana karanta muku ayoyin Allah mubayyinatin, wanda suke bayyane karara. Huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Waɗannan Ummul kitab ayatun muhkamat, wanda ma'anansu a ƙarara yake, a hili yake, filla filla, daga an karanta ana ganewa. Ayatin lahi mubayyinatin. Allah manzala yana ma mutane bayanin waɗannan abubuwa, li yukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati min az-zulumati ila an-nur, saboda Allah ya fitar da wanda suka yi imani suka yi aiki na kirki daga duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na saban Allah, ila nuri, zuwa ga hasken tauhidi, ɗayanta Allah, bin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da aikata abin da ke sunna. Wannan shine hasken da Allah zai kai su zuwa gare shi. Kaga nan tayi minaz zulumati, amma da aka yi ga aka ce ilan nuri, daga duhwai, duhu ne da yawa, ga shirka, ga bid'a, ga saban Allah, saban Allah ma kala kala, kazan ma kala kala, shi yasa Allah ce musu zulumat. Amma hasken Qur'ani da hadisi haske ne guda ɗaya, sai ya ce ilan nuri, saboda hanya ce guda ɗaya. Su kuma wancan abubuwan tarkacen su da yawa ne, shi yasa aka ce musu zulumat, shi kuma aka kira shi da suna annur. Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki na kirki. Imani da Allah alaka ce tsakaninka da Allah subhanahu wataala kai tsaye. Ka yi imani da gaske kake, dan Allah kake yi, babu wanda zai ba da wannan amsa sai Allah. Allah da ake yi dan shi ya sani. In ka yi dan shi ya sani, in ba dan shi ba kai ya sani. Dan adam zaka ɓoye ma, ka huto mishi a cikin hali da siffa na munahuci, amma Allah shi alimun ne bi zati sudur, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san dukkan wata mai kallo, wani idon da zai yi kallo, kallo ne na Allah ko kallo na munahuci, Allah ya sani. Sannan zuciya, munahukar zuciya, Allah ya sani. Da haka dan me zaka yaudari kanka ta hanyar yin aiki ba dan Allah ba, ko ta hanyar saba ma Allah, alhali Ubangijinka yana jinka yana ganinka? Wa man ya'mal salihan, Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah aikata aiki nagari, yudkhilhu jannatin, Allah zai saka aljanna. Wannan aljannan tajari min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashinta, za a dawwama a cikinta kuma har abada. Babu wanda zai shiga aljanna ya huta. In aka shiga an shiga kenan. Khalidina fiha abadan, har abadin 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 abada. Kai imagine me ake nihi da wannan.
Ila ma la nihaya, har zuwa inda babu ƙarshe, inda babu ƙarshe. Kawai jin daɗi ne da morewa kala-kala, fanni-fanni, daban-daban, ɓangare daban-daban, ila ma la nihaya, inda babu ƙarshe. Kawai haka ne rayuwa za ta yi fantama wanda za a riƙa ta morewa a cikin abubuwa kala-kala, ba jibinka, ba wahalarka, ba kominka. Kuma ƙari ma akan wannan, ba rashin lahiya, ba a tsufa, ba a bawali, ba a bayan gari, ba a mura, ba a komi ba a yi. Duk wani abin da ka sani hayaniya na duniya babu shi a cikin aljanna. Babu aihuwa, babu jinin al'ada, babu jinin biki, babu duk wani abin da ka sani damuwa, babu shi. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, ya ce ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah ce za mu cire dukkan wani damuwa da wani keta da wani hassada da wani kiyashi daga cikin zukatan masu imani in za su shiga aljanna. Yanzu nan kun zama, Allah wani ya maka abin da ba daidai ba, Allah wani ya harare ka, ka ji wannan abin kana jin shi, ko kuma wani ya zo ya maka wani, ya shifka maka wata shiririta, kana jin ba wannan ba za ka iya yahe mishi ba. An je kiyama, kai dan aljanna, shi dan aljanna, an zo shiga aljanna, wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Wannan ketan da ba daɗin Allah sai ya cire, ya wanke zuciyarka daga wannan abin. Bakka jin, bakka ɗauke da kowa, bakka ɗauke da komi, kawai jin daɗi ne, walwala ne 100%. Wannan babu inda ɗan zai samu wannan ba gina aljanna ba. Duniya din da ka tara ta, din da ka same ta, zaka tsuha, zaka tsuha. In ma baka mutu ba zaka tsuha. Kana tsuha kuma shikenan sai a haɗa ka da dokta, sai ta sa maka ka'idodi: kakka ci kaza, kakka ci kaza, kakka sha kaza, kar ayi wane ne, kar ayi wane ne, in za a yi abu kaza a me kaza tukun ayi kaza. Haka kawai a kewaye ka da su wasu sharuɗa, ga kuɗin, ga abin da za a cin, kuma an hana ka ka ci. Duniya kenan, gidan matsala ce kawai, ko da kuɗin ko ba kuɗin, ko da mulkin ko ba mulkin, duniya kawai matsala ce. To ita aljanna za a shiga cikinta a dawwama har abadin abada, babu ranar hasawa, babu ranar karewa. Allah ya ce dukkan mutumin da Allah datar da shi da wannan, an ahsanallahu lahu rizqa, haƙiƙa Allah ya kyautata maka arziki. Kuma wannan shi yake amsa sunan arziki. Duk wani arziki da yake na duniya ba ƙare yake ba, ƙarewa yake. Ko arzikin ya ƙare ko kai ka ƙare ka bar arzikin, sai an yi ɗaya daga cikin biyu nan. Ko kuma Allah ya barka ga arzikin bai ƙare ba, kai kin baka ƙare ba, amma kuma arzikin bai ruwa, baya ruwa, haƙoran ma sun zube. In nama za ka ci sai dai a daka maka shi, ka ɗauke shi ka riƙa irin yadda ka san yaron da bai fara haƙori ba yana so ya ci wani abu ko kuma ya sa wani abu a shi, kana yi miyau yana zubowa. Duniya matsala ce wallahi. Eh, kawai ba kai ba ne shekarun bayan nan ga kanan kwas-kwas abin burgewa, duk ka jagule, komin ka ya jagule, bakka ji da kyau, bakka gani da kyau, komin ka yayi baya. In hira ake da kai kamar ana hira da makwabta, sai a daga murya, hira ce ake maka. Aka ce maka abu gaza gashi nan, ka wancan ana ta a gashi nan a gaban ka, kai kuma kana tsammani a can yake, saboda komi ya ja baya. Da aka adam ya bi Allah shine kawai zaman lahiyanka. In ko baka yi ba, Allah kiyaye jiki magayi. Allah ya ce aya ta ƙarshe, Allahu allazi, Allah fa shine wannan wanda khalaqa sab'a samawatin, ya halicci sammai guda bakwai ɗaya kan ɗaya, wa min al-ardi mithlahunna, haka ƙasa ma kwatankwacin ita samman ce, bi mana ita ma ƙasar ɗaya ƙasan wata. Mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna, umarnin Allah yana sabka tsakanin waɗannan sammai da waɗannan ƙasai, li ta'lamu, saboda ku sani, ku san cewa lalle annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komi. Sannan wa annallaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma ilimin Allah ya kewaye ya zagaye komi da komi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, kamar yadda zo a cikin sahihain, manzala yake cewa man zalama qaida shibrin min al-ardi, duk wanda yayi zalunci daidai da ɗani guda na ƙasa, manzala yake cewa a za a zo mishi, za a naɗe mishi wannan ɗanin guda tun daga ƙasa ta bakwai, tun daga ƙasa ta bakwai. Wannan fasarar miye? Wa min al-ardi mithlahunna, kenan yanda sammai suke guda bakwai, su ma haka ƙasan da suke guda bakwai. Mutumin da ya zalunci ya ƙara ya ci iyaka, ko ta gona ko ta kare ko ta wane ne, ko kuma ma ɗungurungum karen mutane cinye, sai an gina shi Can ƙasan bakwai a ɗago shi, za a ɗora mashi gobe kiyama. Duk wanda ya gan shi ya san ɓarawon kare ne, duk wanda ya gan shi ya san wannan mai cin iyaka ne. Allah kiyaye. Allah yake cewa anna Allah, kuma lalle Allah, qad haqiqa ahata bi kulli shay'in ilma. Ubangiji subhanahu wataala ilimin shi ya kewaye, ya zagaye komai da komai, babu wani abin da yake faruwa Allah face Allah san shi. Duk inda ka shiga, duk inda ka laɓe, kai ba ma maganar laɓiya ba, abin da ma yake cikin zuciyarka Allah san shi. Ba da wani abin da za ka zo ka aikata shi ko a bayyane ko a ɓoye, duka Allah ya sani. Da haka mutum ya ji tsoron Allah. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sanya wa abin da muka saurara albarka, sannan kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Wannan kuma zai zamanto mana darasi na ƙarshe insha Allah ta'ala, kasantuwar lokaci ne wanda iya ɗauke da abubuwa da yawa, ga sallah da ake yi kuma sannan ga ayyuka na ibada za a ƙara musu ƙaimi, sannan kuma ga irin ayyuka da lasiya ma uwaye mata suke a cikin gidaje da sauran makamantan wannan. Kenan da izinin Allah wannan zai zamanto mana darasi na ƙarshe. Kenan insha Allah mun tsaya ƙarshen suratul talaq. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لابائنا، اللهم اغفر لنا واغفر لابائنا، اللهم اغفر لنا واغفر لابائنا. اللهم اصلحنا واصلح ذريتنا، اللهم اصلحنا واصلح ذريتنا، اللهم اصلحنا واصلح ذريتنا. اللهم يسر لنا في الامور كلها، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.